Sorry da Allah, an kira ni ne kiran ya yanke. Bari mu danna register domin muyi testing ɗin account ɗin. Yauwa, to in dai ka ga ka danna register komai yayi, to database ɗin da ka sa ka saka shi daidai, to alhamdulillah komai yayi. To bari mu gwada register mu gani. Bari mu sa phone number. Hatta wannan option da kuke gani duk za ku iya caccanja shi. Mu saka wanda mutum zai iya ganewa. Haka. Wannan fiskan idan bai yi ma mutum ba wajen register zai iya canja. Yanzu dai bari dai mu gama register mu ga cikin website ɗinmu. Bari muyi confirming. Sai transaction pin. Nan kuma referral, in ba wanda ya gayyace ka, ka danna register. Kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, register yayi. To kamar yadda kuke gani nan ya ce amfanin wannan email ɗin to kenan. Wannan email ɗin shine zai tura ma mutum saƙo. Users ɗin shi ya yi register, to sai ya tura ma mutum bayan ya tantance email ɗin na gaskiya ne, sai ya tura code ma email ɗin, sai mutum ya zo ya sa. To wani lokacin mutane ba su san yadda ake binciko wannan code ɗin na wannan email ɗin ba. To da muyi bidiyo akan yadda ake cire ma wannan email ɗin gaba ɗaya. Saboda wasu ba su buƙatar website mai irin wannan abun. A ce idan mutum ya shigo sai ya je ya ɗauko wani code ya kwafo in yana so ya register. To da muyi bayani yadda ake cirewa. To amma a misali ka bari users ɗinka ya ce shi ya zo yana so ya register, code ya ƙi zuwa. Mutum ya shiga admin inda za ka shiga admin dashboard ɗinka, bayan ka sa sai ka sa /admin. Bayan ka sa /admin sai kawo ka haka. To dama na muku bayanin yadda ake canza password da username na admin. Sai mutum ya haka, sai ya rubuta admin. Bayan ka sa admin, nan password dama mun sa 1234 ne, 12345, sai mu danna login. To kamar yadda kuke gani mun danna login. Za muyi bidiyo na musamman bayani komai da komai da ake bayani akan admin dashboard. To wannan shine admin dashboard. A nan za ka ga kuɗin da users ɗinka suka sa da kuɗin da kake da shi, da mutane nawa ne subscribers ɗinka, mutane nawa ne agent, mutane nawa ne suka zo don referral, suka zo ta link ɗin referral, total transaction da dai sauran abubuwa. To amma yanzu ba wannan bayanin ba ne ya kawo mu. Za muyi bayani akan yanda mutum ya ma complain yana so a cire masa wannan code ɗin, ko da a ce baka cire ainihin complete cirewa ba. Yanda kowa zai iya zuwa ba yayi da code ba idan ya yi register. Sai mutum ya danna subscribers. Mutum ya danna subscribers zai ga adadin mutanen da suke register. Sai kaɗan yi gefe gashi nan za ku ga account ɗin yana pending. Sai mutum ya zo ya danna view users. Sai mutum ya danna view users. To view users za ku kalla sunayen abun details ɗin da mutum ya yi register ga complete da state ɗin da yake. To sai mutum ya zo ya danna wajen pending ɗin nan, sai mutum ya sa active. Ai na sa block, sai mutum ya sa active. Bayan ka sa active sai ka zo ka yi update. To sai mutum ya danna update. Bayan mutum ya danna update sai ya ɗan yi baya. Bari muyi baya mu koma cikin wancan website ɗin domin ku gani yanzu za ku ga wannan abun ya fita. Bari muyi refresh. Dole mun sake komawa baya tukun, ba haka ba bazai fita. Yauwa, to kamar yadda kuke gani wannan shine website ɗinmu. Duk da mu iya zuwa wa'innan abubuwa da suke wucewa idan ba mu so, duk da mu canja su. Da mu zo za mu canja wancan sunan saman da aka sa Create Naija VTU nan. Duk da mu sa sunayenmu da dai sauran abubuwa na mutum ya kamata yayi. Ga wajen da aka sa data, sai mutum ya zo ya danna data. Kamar yadda kuke gani mutum ya yi selecting SME plan, ga plan, mutum ya sa number waya, sai mutum ya danna disable number, sai mutum ya danna buy data bayan ya sa number waya. To Bayan ka danna buy data, sai ka sa transaction pin ɗinka wanda ka yi creating. To wannan shine yadda ake haɗa VTU website. Yanzu abin da ya rage mana shine da muyi magana akan yadda mutum zai yi editing na database ɗin shi, zai editing na admin login ɗin shi, admin wancan yanda wajen da muka fita, da kuma yadda mutum zai caccanja wa'innan sunayen da kuma address ɗin shi da number WhatsApp ɗin shi da dai abubuwan da ya kamata. Sai kuma mu zo kan Monnify, wajen da za ka yi connecting ɗin website ɗinka da Monnify. Sai kuma bidiyo na ƙarshe ina tunanin shi kuma za mu yi register da website ɗin da za mu na sa kuɗi, wanda za mu na saran data a wajensu, muma muna sarar ma users ɗinmu da shi. To sai mu haɗu a bidiyo na gaba.